Don ganin magance tarin matsalolin da ake fuskanta na matsalar iskar gas, gwamnan jihar Agadez ya kira wani taro da ya haɗa masu ruwa da tsaki kan wannan fanni tare da jami'an tsaro don gano zaren warware inda matsalar iskar gas take a faɗin jihar. An dai bayyana dalilan da ke kawo matsalar da kuma irin matakan da aka ɗauka.
Dalili na farko shine centre remplisseur ba su kai isasshen gas a cikin dépôt nasu na kansu wanda gwamnati ta ce su. Dalili na biyu, akwai daga cikin santurorin wanda sun faɗi cewa suna da wasu dépôt wanda har yanzu ba su aiki. Dalili na uku shine centre remplisseur ba su kai isasshen gas wajen revendeur. Alhali a yanda doka ta ce, yauni a bisan ya rataya, a wuyan ya rataya na su kai ma revendeur na cikin gari. Sannan an fuskanci cewa kuma akwai wasu gurare, musamman ma département na région, su wurare da ake noma da wurin zinariya wanda babu dépôt dépôt. Fuskanci kuma cewa su dai wannan centre kin akwai waɗanda daga cikin su suke ci gaba da saida ma mutane ɗaya ɗaya. Abin da ya shahi ɓangaren revendeur masu saida gas, revendeur da yawa suna ɓoye gas domin su saida shi a yanda suke so. Suna ƙin saida ma wasu gas sai sun zaɓi wanda suke saida ma. Akasari daga cikin revendeur akwai da yawa wanda ba su bin ƙa'idar kuɗin da gwamnati ta sa na gas. Wasu daga cikin revendeur suna aje gas a cikin gidajensu, duk da an san da cewa gas yana iya kawo haɗari a cikin gida. Direction Régionale du Commerce, gwamna ya bata yaunin na ta ci gaba da sa ido game da gas da ake kawowa wajen centre. A tabbatar da cewa centre sai gas kenan yanda ake raba shi, ana raba shi yanda ko da bai isa bare kowa zai samu bakin gwargwado. Abin da ya shahi jami'an tsaro, gwamna ya ba su yaunin cewa yaunin su ci gaba da tallafa ma service na masu bincike, masu contrôle, domin su aiwatar da aikinsu yadda ya kamata.
A nashi waje, mai martaba sarkin Agadez ba da shawara ya yi tare da kira don magance wannan matsala.
Wani kuka da muka ji an ce na sai ka ba da jika dala 40 bisa kan kowane butai transport kai shi. Kenan dama ya wajaba kan masu cikawa su cika su kai masu saidawa. Kenan nan ma an samu wani ɗan riba da za ta kawo sauƙin abu doka na sai da wannan gaske. Muna kira gare su su bai wannan hanya ta in mutum ya kai ko su je su ɗauka da kansu su cika su kawo su aji. In ya ƙare su maida su je su cika, domin shi talaka ya samu sauƙin wannan abun, shi ma mai saida ya samu abin da ya samu. Na gode.
An dai bayar da dama na ba da ra'ayoyi a wajen taron kamar haka.
Magana wannan ta gas da ake yi, mu muna kama labarurka da yawa cikin gari, amma saboda kamar harkar gas suna da shugabanninsu daban, shi yasa ba mu sa kai ba ƙwarai cikin maganar nan ta gas. Akwai matsala wadda take hinta nan an ƙi maganar ta, ban san me yasa ba. Da duk gaskin da ake saida cikin garin nan, mota ce ke ɗauko shi daga can, muna ganin su wannan ake ce musu kanta kanta, motoci wannan ake ciko su, suna bi anguwa anguwa, suna bi kowace dépôt, suna bi suna sabke mata nata, su ɗauki wanda ya ƙare su maida cikin mota su kai su maida shi ta abu dépôt ɗin su. Yau wannan motoci sun bar yawo cikin garin Agadas. Masu yaba masu kamfanonin gas da suna kawo gas da motocin suna raba ma dépôt dépôt. Me yasa yau ba mu ganin motocin su cikin gari suna kawo wannan gaskin suna raba ma 'yan dépôt dépôt masu saidawa guda guda? Bayan wannan, in aka je ka kai butullan ka gidan gas, an ce sitar ta zo ta gas, kana kallo da idanunka ana cika ma wa'ansu butulan su na gas, a cika ma mutum har butun da ya kai 100 kusan 80 50, kai ka kai buti 50 baka samu aka cika maka naka ba. Menene yasa hakan nan? Su masu dépôt na gas wadda ake tilasta ma masu sayar da gas guda guda doka ta bige su ta yi aiki a kansu, su ma masu kamfanonin gas wace doka aka kirkira musu wadda za ta bugun su idan ba su cika alƙawalin da aka yi da su ba za su gyara ma talakawa aikin su?
An dai fada cikin wannan matsalar ne tun nan da wasu watanni na baya da suka shuɗe, wadda har ila yau matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba da sadaukarwa da jajircewar jami'an rundunar soji da sauran hukumomin tsaro wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin ƙasar. A cikin saƙon da ya wallafa, shugaban ƙasar ya ce Najeriya ba ta ɗaukar sadaukarwar jami'an tsaro da wasa. Yana mai jaddada cewa suna taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaron ƙasa. Tinubu ya bayyana cewa yaƙi da ta'addanci da rashin tsaro ba aikin jami'an tsaro kaɗai ba ne, illa wani nauyi da ya rataya a wuyan kowane ɗan ƙasa. Ya buƙaci jama'a su ringa baiwa hukumomin tsaro sahihan bayanai cikin lokaci domin taimakawa wajen yaƙi da miyagun laifuka. Haka kuma ya miƙa godiyarsa ga sojoji, 'yan sanda, jami'an DSS, Civil Defense da sauran masu aikin tsaro, tare da girmama waɗanda suka rasa rayukansu wajen kare ƙasa da kuma iyalansu da ke jurewa ƙalubalen aiki. Ya kuma tabbatar da cewa Najeriya ba za ta miƙa wuya ga 'yan ta'adda ba, 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Joseph Olasunkanmi Tegbe a matsayin sabon ministan wutar lantarki da kuma Ambasada Sola Enikanolaiye a matsayin ƙaramin ministan harkokin waje. Naɗin nasu ya biyo bayan murabus ɗin tsofaffin ministocin Yusuf Tuggar da Adebayo Adelabu, waɗanda suka ajiye muƙamansu domin neman takarar gwamna a jihohin nasu. Majalisar Dattawa ta amince da naɗin sabbin ministocin a ranar 6 ga Mayun shekarar 2026. Tegbe, ɗan asalin Ibadan, ƙwararre ne a fannin tattalin arziki da gyaran cibiyoyi, inda ya shafe sama da shekaru 35 yana aiki a gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu. Shi kuma Ambasada Enikanolaiye, ɗan asalin jihar Kogi, gogaggen jami'in diflomasiyya ne da ya taɓa aiki a ofishin jakadancin Najeriya a ƙasashe da dama, ciki har da Ethiopia, Canada da Indiya. Kafin naɗin nasa, ya kasance babban mataimaki na musamman ga Shugaba Tinubu kan harkokin waje da hulɗar ƙasa da ƙasa.
Manyan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya kan 'Yancin Addini sun fara aiwatar da wata ziyarar makonni 2 a Najeriya bayan zargin ƙasar da musgunawa mabiya addinin Kirista a shekarar da ta gabata. A yayin da Amurka ta zafafa lamarin, wanda take ganin an tauye wa mutane damarmaki na gudanar da harkokin da ke kansu na addini da na siyasa, lamarin da ya sanya gwamnatin ƙasar ɗaukar tsauraran matakai na kai hare-hare babu ƙaƙƙautawa kan waɗanda ke iƙirarin jihadi. Tuni dai Amurka ta tura dakarunta zuwa ƙasar, tare da miƙa buƙatar sake mayar da hankali kan fatattakar mayaƙan da ke da alaƙa da ƙungiyar IS a yankin. Masu bincike dai sun ce haƙiƙanin abin da ke faruwa a ƙasar mai mafi yawan addinan al'umma a Afirka, hankali ya fi karkata ne akan masu iƙirarin jihadi da ke da matuƙar ƙarfi a arewacin ƙasar da ke da mafi rinjayen Musulmi, kuma hakan ke nuni da cewar galibin waɗanda abin ya shafa Musulmi ne. Sannan munanan hare-haren da aka kai a birnin Maiduguri da ke da rinjayen Musulmi a watan Maris da Disamba da ake zargin ƙungiyar Boko Haram ce ta aikata, an kai su wata kasuwa mai cunkoson jama'a da kuma wani masallaci wadda duk Musulmin ya shafa. Yayin wannan ziyarar, mai ba da rahoto na musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya kan 'yancin yin addini, Nazila Ghanea, za ta ziyarci Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, da Kano, cibiyar kasuwancin arewacin ƙasar, da kuma birnin Jos da ke jihar Filato mai ɗauke da mabiya addinai mabambanta. Waɗannan ziyarce-ziyarcen ne, Ghanea ta ce, za a iya fahimtar musabbabin faruwar ruɗani da ya dabaibaye wannan ƙasa mai tarin al'umma da ke neman hana rawar gaban hantsi, musamman a kan abin da ya shafi 'yancin tafiyar da lamuran addinai. Haka kuma ƙasar ta sha suka a baya kan wasu dokokinta na yaƙi da wasu laifuka na saɓo, A jihohin arewacin ƙasar da suka fi aiwatar da tsarin shari'a ta Musulunci bisa koyarwar Alƙur'ani. Najeriya, wacce ke da kusan mutum miliyan 230, ta kasance da mabiya addinai mabambanta a tsakanin mazauna kudancin ƙasar da yawancinsu mabiya addinin Kirista ne, da kuma arewacin ƙasar da mafi akasari Musulmi ne, kuma a haka suke gudanar da rayuwarsu a tare cikin lumana ba tare da wata matsala ba. Sai dai kuma ƙasar ba baƙuwa ba ce wajen fuskantar matsaloli irin na rikicin addini. A Najeriya an sha samun matsaloli na zubar da jini a ɓangarori daban-daban na addini da na ƙabilanci a wasu manyan tarzomai da suka shafi wasu yankuna a jihar Filato tun daga shekarar 2008 da shekarar 2024 ya zuwa wannan lokaci da muke ciki. Sai dai a nata ɓangaren gwamnatin Najeriya ta musanta zarge-zargen da ake yi na cewa ana musgunawa Kiristoci, kamar yadda shugaban Amurka Donald Trump ya tuhumi ƙasar a bara, kamar yadda wasu masu bincike masu zaman kansu suka yi. A yayin da a wasu ɓangarorin ake ganin matsalar ba ta addini ba ce, ta makiyaya da manoma da a wasu lokuta ake danganta su da rikicin addinin.
Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.8 ta afku a kudancin ƙasar Philippines, inda ta yi sanadin mutuwar mutane kimanin 32 yayin da sama da 200 suka jikkata. Rahotanni sun nuna cewa gidaje da dama sun rushe sakamakon girgizar, yayin da aka samu katsewar wutar lantarki da kuma lalacewar hanyoyin sadarwa a yankunan da abin ya shafa. A halin yanzu ma'aikatan agajin gaggawa na ci gaba da aikin ceto da taimakawa waɗanda abin ya shafa domin rage raɗaɗin ɓarnar da bala'in ya haifar. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya fara ziyarar aiki a Koriya ta Arewa, inda ya bayyana cewa ƙasarsa za ta ci gaba da tallafawa Pyongyang a fannoni daban-daban na ci gaba da tsaro. A yayin ganawarsa da Shugaba Kim Jong-un, Xi Jinping ya jaddada muhimmancin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, tare da nuna aniyar Beijing na ci gaba da goyon bayan Koriya ta Arewa wajen ƙarfafa matsayinta a fannin 'yancin ƙasa da ci gaban tattalin arziki. Ziyarar ta Xi ta samu gagarumar tarba a Pyongyang, babban birnin Koriya ta Arewa, a wata ziyara da ba kasafai ake ganin irinta ba tsakanin manyan shugabannin ƙasashen biyu. Koriya ta Arewa dai na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga ƙasashen duniya sakamakon takunkumin da aka ƙaƙaba mata saboda shirye-shiryenta na makamai masu linzami da kuma makaman nukiliya.
Alamu na nuni da cewa ƙasashen Isra'ila da kuma Iran sun dakatar da ci gaba da kai wa juna hare-hare sa'o'i bayan da suka yi musayar wuta a tsakaninsu karon farko tun bayan da aka ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Tehran watanni 2 da suka gabata. Sai dai ƙasashen biyu sun yi barazanar cewa a shirye suke su ci gaba da ƙaddamar da hare-haren ramuwar gayya idan har akwai buƙatar hakan. Sabbin hare-haren da Isra'ila da Iran suka kai wa juna a ƙarshen mako ya sanya Shugaban Amurka Donald Trump buƙatar ganin an gaggauta dakatar da su. Jim kaɗan bayan hakan ne rundunar sojin Iran ta fidda sanarwar cewa za ta dakatar da kai hare-haren, amma muddin Isra'ila ta ci gaba da kai hare-haren kudancin Lebanon, to za ta ɗanɗana kuɗarta. Shi ma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fito a cikin wani faifan bidiyo yana nuna cewar tamkar an kawo ƙarshen wannan yaƙi, sai dai ya yi gargaɗin cewar idan Iran ɗin ta yi kuskuren sake kai mata hari, za su mai da martanin ramuwar gayya. Netanyahu ya ce Isra'ila za ta ci gaba da kai hare-hare kan mayaƙan ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a Lebanon, domin a cewarsa Isra'ila na da 'yancin kare kanta kuma za ta yi amfani da shi yadda ya kamata. Ma'aikatar kula da harkokin lafiyar Lebanon ta ce Harin da Isra'ila ta kai ƙauyen Zebta ya yi sanadin mutuwar mutane bakwai, ciki har da wani yaro ɗan Siriya, sannan wasu mutum takwas su ma sun jikkata. Tun bayan da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da hare-hare kan Iran a ranar 28 ga watan Fabrairun wannan shekarar, yaƙin ya girgiza tattalin arzikin duniya tare da kuma haifar da tashin farashin makamashi a duniya, wanda ya sanya tsadar kayan masarufi, ciki har da abinci. Jami'ai dai na ta fatan ganin an cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya, sai dai kuma har yanzu sun gaza cimma hakan.
Ana ci gaba da ƙirga ƙuri'u a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar Peru, inda 'yar takarar ra'ayin mazan jiya Keiko Fujimori ke kan gaba a sakamakon wucin gadi. Rahotanni daga hukumar zaɓe sun nuna cewa Fujimori, mai shekaru 51, na da kashi 50.4 cikin ɗari na ƙuri'un da aka ƙidaya, yayin da abokin takararta Roberto Sanchez, mai shekaru 57, ke da kashi 49.6 cikin ɗari. Duk da cewa Fujimori na da ratar da ta ɗan fi ta abokin hamayyarta, sakamakon har yanzu na kusa da juna, lamarin da ke nuna cewa zaɓen na iya kasancewa mai matuƙar ƙanƙantar tazara. A ɓangaren siyasa, duk wanda ya lashe zaɓen zai fuskanci ƙalubale a majalisar dokokin Peru, inda ake buƙatar gina haɗin gwiwa domin samun nasarar aiwatar da manufofin gwamnati.